ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika abu na farko, muna ma Allah madaukakin sarki godiya, wanda yake da cikakken iko da mulki, wanda ya kaddara muna sake saduwa a cikin wannan majalisi, markazi na da'awa da yaɗa ta, a wannan masallaci na yada da'awa da karantarwa bisa sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna ma Allah madaukin sarki godiya da ya sake hada fuskokinmu a cikin wannan majalisi domin ci gaba da abin da muka saba karantarwa a cikin wannan masallaci. Allah madaukin sarki ka sanya albarka a cikin wannan karatu da muke gabatarwa, kuma ka ba mu ikhlasi daga cikin abin da muke faɗa da ƙoƙari wajen aikata abin da muke karantarwa a cikin wannan majalisi. Bayan tafiya, muna ma Allah godiya da ya sake maido mu kuma ya haɗa huskokinmu tare da 'yan uwa malamai da ɗalibai waɗanda muke haɗuwa a cikin wannan majalisi domin karantar da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina ma junan mu barka da sallah, kuma muna ma Allah godiya ya tafiyar da mu kuma ya maido mu lafiya. Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukin sarki, kuma Allah ka sanya albarka cikin rayuwarmu da majalisinmu da kuma ƙoƙari wajen biyayya ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗanda suka samu jarrabawa, muna musu jaje, muna musu jimami. Waɗanda kuma suka samu abubuwa na ƙaruwa, muna musu barka. Allah maɗaukin sarki ka sanya albarka cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Tsawon kusan wata 2 marbin da mu haɗu cikin wannan majalisi, amma alhamdulillahi dukkanin karatutukan da ake gabatarwa a cikin wannan majalisi ana ci gaba da gabatar da su. Wannan abun godiya ne ga Allah maɗaukakin sarki. Don haka muna godiya ga Allah. Yau muna ranar Litinin wadda take 13 ga wata na Muharram, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1445, wanda ya dace 31 ga wata na 7, 2023, a wannan anguwa ta Cité Député, a wannan masallaci Almasjidu Da'awat wal Irshad da ke a nan birnin Yamai, domin ci gaba da karatunmu na Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Allah maɗaukin sarki ka sanya albarka cikin wannan majalisi. Akwai tambayoyi da muka tara tun gabanin na yi tafiya, kuma yanzu mun samu wasu tambaya da aka turo har guda biyu ma. To, tambayoyin za su ɗauka muna lokaci. Za mu zo da tambaya ta farko wadda ta jima da ita da 'yar uwarta, ko da tambaya biyu mu samu mu gabatar domin fadawa cikin darasin namu gadan-gadan. Mai tambaya na farko yana cewa, bayan sallama da fatan alkhairi, yana cewa: malam, naji daga wani sashi na malamai suna faɗa cewa ba wajibi ne ba, ya rubuto shi da harshen Larabci, ba wajibi ne ba mace ta yi ma mijinta abinci.
Ba wajibi ne ba mace ta yi ma mijinta abinci, ta yi mishi hidima. Ɓangaren mace yake cewa kuma su kuma maza ba wajibi ne ba idan mace ba ta da lafiya ya mata magani. Ya ce ya ji wasu malumai na faɗar wannan magana. Ma'ana, mace ba wajibi ne ba ta yi ma abincin da za ka ci a gidanka. Haka kai kuma in ba ta da lafiya ba wajibi ne ba ka nema mata magani, sai ka maida ta gidansu. A taƙaice, wannan maganar ta saba ma nassoshi na Alkur'ani da nassoshi na hadisar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma al'ada ta musulmai. Na'am, kamar yadda ya faɗa, faqad qalahu ba'dul fuqaha walakinahu marjuh. An samu wani sashe na malamai na fuqaha da suka tai akan wannan, sai dai magana ce wadda take jefaffa, ba ta da ƙamshin dalili cikin Alkur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam bisa dalilai na shari'a. Allah madaukakin sarki yake cewa ɓangare na zamantakewa tsakanin miji da mata, Allah yake cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf. Yake faɗa kuma wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Yadda maza suke da haƙoƙi akan mataye, haka su ma mataye suke da haƙoƙi akan mazajensu. Yadda namiji yake da haƙƙi wajen matarsa, haka ita ma matar tana da haƙƙi wajen mijinta, irin misalin da miji yake da haƙƙi a wajenta. Kuma sai Allah yake cewa ku mu'amalance su, ku ɗabi'ance su da kyautatawa. Wannan tambayar, wata rana muna jami'a, akwai Ustazu Dr. Suleiman Ar-Ruhaili yana muhadara, an jefo mishi irin wannan tambaya. Yana muhadara ne aka samu ɗaya daga cikin ɗaliban Jami'atul Islamiyya da ke Madina suka jeho wannan tambaya akan waɗannan maganganu, saboda kamar yadda ya faɗa, an samu wani sashi na malamai da suka tai kan haka, sai dai magana ce wadda muka ce magana ce wadda bata da dalili. Saboda mi? Falaisa kullu ma ulima yuqal. Ba duk abin da ka sani ba ne za ka iya faɗan shi. Shi yasa yana ɗaya daga cikin abin da doktor yake cewa min al-fiqh alla tanshura kulla ma ta'lam. Yana daga cikin fiqihu na malami mai da'awa, ba duk abin da ka karanta ba ne, abin da ka sani, abin da ka ga malamai sun rubuta cikin littafi za ka faɗin shi. Na'am, faqad qalahu ba'd ulama, wani sashi na malamai sun tai akan haka, amma magana ce wadda ba ta dalili. Fa innal mutahadditha ma'an nas yajibu an yakuna faqihan. Duk malami mai karantarwa izuwa ga mutane wajibi ne ya zamanto faqihi ne mai yin bincike. Wannan magana an shima da yinta. Za ka samu wannan tambaya akan yawaita turo ta, akan yawaita tambayan malamai, saboda za ka samu daga cikin ɗalibai mutum zai tai zai buɗe littafi, idza wajada shay'an ghariban azharahu linnas. Mutum zai tai shina bincike, idan ya ga wani bakon abu wanda mutane ba san shi ba, sai shi bayyana shi ga mutane. Sai dai lakinnahu la yusmiru khairan bainan nas. Wannan magana ba za ta haifar da ma mutane alkhairi ba. Zamantakewa ta aure zamantakewa ce da aka gina kan soyayya, kan kyautata ma juna. Ta yaya za ka ce ba wajibi ne ban mace ta yi ma mijinta abinci? Abinda al'adar musulmai ta zo da shi tun farkon musulunci, mata suna ma mazajensu abinci tun farkon musulunci, tun farko har bisa yanzu mata suke ma mazajensu abinci.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan zo gidansa ya tambaya, shin akwai abinci? Kun yi abinci? In akwai, sai su gabatar wa manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dalilai, wata rana Fatima radiyallahu anha, diyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta kawo ƙara wajen Annabi saboda wahalhalu da take sha a cikin gidanta wajen yi ma mijinta hidima, Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Tana tambayar Annabi ya bata mai mata aiki, mai mata hidima. Annabi ya diba daga cikin bayi in akwai wadda za ta kama mata aiki, wadda za ta rinka yi mata hidima. Tana nuna hannayenta sun yi taura, sun gaji wajen yin hidima zuwa ga mijinta. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mata, shin kina son alkhairi? Wannan ibada ce, ki tai ki ma mijinki hidima sama da ki ɗauki aiki ko a baki aiki ta miki hidima. Kaga wannan dalili ne da ke cewa wajibi ne mata su yi ma mazajen su hidima akan abin da shari'a ta yi umarni a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, yana nan cikin Sunan na Abu Dawud, hadisi ne ingantacce, hadisin Usaid bin Sa'ad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu mar'ata an tasjuda li zawjiha. Annabi yake cewa wai da zan umartar wani yayi ma wani sujada, Annabi yake cewa da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada, saboda girman haƙƙin da yake da kanta, haƙƙin da mijin yake da akanta. Da zan umartar wani ya yi ma wani sujada, Annabi ke cewa da na ce mace ta yi ma mijinta sujada, saboda girman haƙƙinta, haƙƙin da yake da akanta. To ta yaya malami zai zo ya ce wai ba wajibi ne ba mace ta yi ma mijinta abinci? Kuma shi kan kansa za ka iske abin da ya faɗa da zai abku gare shi ba zai lamunci wannan ba. Wannan sai shi haddasa husuma da rashin jituwa da rashin zama na daɗi a cikin ma'aurata. Namiji ya kwaso yunwa ya zo daga wurin aiki, ko shi malamin da ya ba da wannan fatawar, ko shi ɗalibi, domin ba na zaton malami wanda yake mai bincike zai iya buga wannan fatawa, zai iya ba da wannan amsa ya ce ba wajibi ne mace ta yi mijinta hidima na ɓangaren abinci. Da zai zo gida shi da kansa, ya zo ya ce a kawo mishi abinci, matar ta ce ai ba wajibi ne in yi maka abinci ba, je ka so mana abinci da ni da kai, ran shi zai ɓaci. Gobe ya sake zauwa ya ce a kawo abinci, matar ta ce ba ta yi ba. Wallahi zaman nan ba zai samu ɗorewa ba, ba zai samu ɗorewa ba. Shi kan kansa wanda ya wannan fatawar, shi yasa wala yajuzu an yadkhula fi majalid da'wati illa man kana aliman musallahan bil ilm. Ka'ida ce ta usul, bai dacewa mutum ya tsunduma ɓangare na da'awa face sai ya zamanto mutum ne faƙihi mai bincike. Amma za ka iske daga cikin ɗalibai mutum zai kutso wata abu dan dai a ta yaɗawa, ya zo da sabon abu dan dai a ce wane ya ce haka. Wannan magana tuni an shima da tattaunawa kanta, kuma magana ce wadda bata da dalili, magana ce wadda bata da dalili misqala zarra. Nassoshi da al'ada ta musulmai tun gabanin musulunci har zuwa ƙarshen musulunci ya nuna mata sukan yi ma mazajensu hidima ta ɓangaren abinci. Lakin sai dai al'ada ta wasu garuruwa, idan al'adar wasu garuruwa ko wasu ƙasashe ta tafi akan cewa mata ba su ke ma mazajensu abinci ba, wannan al'ada su ce. Amma wajibi ne mace ta yi ma mijinta hidima ɓangaren abinci, wajibi ne, wajibi ne, saboda ƙauna da soyayya ta ƙara shiga. Bisa ga tambaya ta biyu, mace idan ba ta da lahiya, kai namijin kai ya cancanta, kai shari'a ta ɗora ma nauyin nema mata sauƙi, nema mata lafiya. Ai abun kumya ne ma ga namiji a ce matarka ba ta da lahiya, ka ɗauke ta ka kai ta gidansu, kuma sannan yanzu in ta warke ka ta dan baka da kumya ka zo ka ɗauko ta ka kata gidanka. Ka san wannan dai abun kumya ne. Abin da malamai suka ce a kansa shine, idan mace ba ta da lafiya, Baka da halin nema mata magani ɓangaren dukiya, ɓangaren kuɗi. Idan mahaifanta suna da dukiya, suna taimaka ma su kama ɗauki don ka neman ma wannan iyalin naka lafiya. Na ɗaya. Na biyu, idan baka da mai jiyarta sakamakon fita wajen nema da kake yi, wajen neman dukiya, wajen neman abinci, wajen neman biyan ɗawainiya ta iyali, baka da halin ɗaukar ɗawainiyarsu, baka da dama ta tsayawa gida na jiyarta, to kana iya samu daga cikin danginta ko mahaifiyarta ko wani ɗan uwanta ya zauna ya jiyarta. Amma ba daidai ba ne ba a ce mace ba ta lafiya, matarka an kawo ma ita da lafiyarta, ta samu wani ciwo, ka ce ka kai ta gidansu, kuma in ta warke ka zo ka ɗauko ta. Kurum si kakai, babu wata larura, kana da dukiyar da zaka nema mata magani, kana da damar da zaka yi jiyarta, kurum ka kai ta gidansu. Shin soyayya za ta samu a haka? Wannan maganganun sun saba ma shari'a. A ce mace ba ta yi ma mijinta abinci ba, ba ta yi mishi abinci, a ce ya so ta ya ƙaunace ta. Haka kuma mace ba ta da lafiya, ka ɗauke ta gidansu a yi mata magani, ka dawo ka ɗauko ta, kuma ta samu ciwo ka maida ta, kuma soyayya ta shiga tsakaninku. Ga abin da Allah yake kira almawadda, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Abin da Allah madaukin sarki ya ce mun sanya soyayya da tausayi da jin kai tsakankaninku ma'aurata, kuma a ce a samu wannan, kaga wannan kwata-kwata ya saba mami, ya saba ma maqasidu shari'a. Dan haka al-ilmu la yu'khaz illa min ashabil aqida as-sahiha wal manhaj as-salim. Ɗalibai, ku rinka tsayawa kuna yin bincike kafin mutum ya ba da amsa kan abu, ko da kaga malamai sun yi bayani, ko da wasu malamai sun ci kaza, ba duk abin da ka karanta cikin littafi ba ne dan malamai sun ce kurum ka zo ka yada cikin al'umma. Akwai maganganu da yawa da malamai suka yi ba a faɗin su cikin al'umma saboda ba daidai ne ba. Dan ka karanta abu cikin littafi kaga malami ya ce kaza, ba shi ne zai zauwa ba ka zo ka faɗa ma al'umma cewa kaza kuma ka gina shi akan hukuncin haka. Wannan za ka haifar da husuma tsakanin mutane, kuma wannan fatawar za ta iya sanya sakin aure. Kaga fatawarka ta jayo mi? Ta jayo ɓanna. Shi yasa muka ce wannan fatawa la yusmiru khairan bainan nas, ba ta fitar da alkhairi tsakanin mutane. Ka zo gida ka ce aka abinci, mace ta ce ba ta yi ba, ai na ji wani malami ya ce ba wajibi ne in yi ma abinci ba. Wannan magana magana ce wadda ba a gina kan ilimi ba, magana ce da malamai suka yi an riga an watsar da ita, magana ce wadda ba ta da dalili. Don haka duk malamin da ka ji ya faɗi wannan magana, magana ce rusassa, ba ta da hujja ko kaɗan. Tambaya ta ƙarshe da za mu tsaya kanta ita ce yake cewa ya ga wasu ƙasashe da ya je, limami ne ana sallah, limami ya yi sujada, hular shi ta hwadi, sai ga limamin da kitso, bi ma'ana liman ya yi kitso ga kanshi. Shi ne ke tambaya shin har sallar su ta yi, kuma ya halatta namiji ya kitso? Wannan tambaya ce mai kyawu sosai. Shi kitso ga maza ya danganta daga al'adar ƙasa ko al'adar gari. Kun san da cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi kan kansa wata ran yakan yi kitso. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata ran Annabi yakan yi kitso, yayi tsoro uku, yayi tsoro guda huɗu, biyu ɓangaren dama, biyu ɓangaren hagu. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan kaga mutum yayi kitso ba za ka saurin hukunta shi da cewa yayi kama da mace ba, saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsine ma matar da ta yi kama da namiji, haka miji namijin da yayi suffa yayi kama irin ta mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya tsine musu. Wannan ya danganta daga al'ada. Yanzu munan ƙasar mu ta Nijar, kaga al'adar mu maza ba sa yin kitso. Kaga da namiji ya yi kitso to ya yi kamanceceniya da mi? Da mata.
Amma da zaran ka ga namiji da kitso a wani gari ko a wata ƙasa, ba za ka saurin hukunta shi ka ɗora mishi wannan hadisi ba. Yanzu za ka diba musamman ƙasar Senegal nan kusa-kusa, za ka ga babban malami ka gane shi da rasta rasta, ya ɗarma wasu gashi ga kanshi, ko ya yi kitso ga kai ne. Babban malami, babban shehi, za ka ga yayi wannan. To a taƙaice ba za a saurin hukunta mutum a ɗora mishi wannan hadisi ba, saboda muka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan yi, sai dai ba za ka ɗora shi akan cewa sunna ba ce. An gane ko? Akwai abin da hatta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam al'adar su ce ta Larabawa ke sa su yi haka, ba za ka ce sunna ba ce ba. Akwai abin da yake tsakanin sunna ne, akwai kuma abin da yake mi al'ada ce. Ana ganewa? Yanzu zan ba da misali. Dukkanin yawan sutura Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi yake sawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam na sami ne yana ɗaura zane ne. Annabi zane yake ɗaurawa. Galibin rayuwa Annabi zaka ga zane ne yake ɗaurawa. To yanzu nan mu ba za ka so ka ce mana ai ɗaura zane sunna ba ne ba. A wannan ƙasa tamu a ga mutum gashi ya sha riga, ya sha kayayyaki irin namu na al'adanmu, mutum ya ɗauro zane kuma shi kamo hanya shi na tahiya. Ai kaga duk inda ya wuce za a kalle shi, za a ce wani ko ya suke rezo ne, wani ko ya haukace ne, wani ko bai da lahiya ne, saboda ni ba al'adamu bace ba ɗaura zane. To kaga yanzu idan mutum ya zo ɗaura zane a cikin ƙasanmu, sai mu ce wannan ya saba makarantarwa ta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda mu galibinmu ƙasanmu ga al'adarmu maza wando suke sawa, mata ke ni ke ɗaura zane. To kaga Annabi shi zane yake ɗaurawa. An gane ko? To kaga yanzu ba za mu zo mu ɗaura zane ba mu ce sunna ce ɗaura zane. Ka ɗaura zane kurmi ka sha hulla ka zo ka ba mutane sallah ka ce ai sunna ce. Kaga wasu za su ce wannan eske ba mace ce ba. Kaga za a ƙin jininka, ƙarshen ta ma wani ba zai bi ka sallah ba, saboda ba al'adar mu wace. Kaga yanzu wannan hadisi sai a ce ya hau duk namijin da aka ga ya ɗaura zane a cikin wannan ƙasa tamu, saboda ba al'adar mu bace ba. To da haka kaga wannan ba za ka kira shi sunna ba ne ba. To haka yanzu mu ga namiji a cikin ƙasar mu nan yayi kitso, kaga ba zai zo ya ce mu nabi ba sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce a'a, wannan ya saba ma al'adan mu. Kuma wannan hadisi sai mu zo mu dora shi na cewa duk mutumin da ya kama da mace ko yayi koyi da siffa irin ta mata, Allah ya tsine masa albarka, mu dora ma shi. Amma kaga a ƙasashe na Larabawa idan muka ga namiji ya daura zane ba za mu ba shi wannan hukunci ba, sai mu ce al'ada su ci. Yanzu ka zo mutanen Pakistan ko mutanen Bangladesh, 'yan Bangladesh, mutumin da ya shi aikin haji, za ka gansu dukkaninsu ba su daura, ba sa wando. Mace da wando, sai ga namiji da zani. Matan su ke sa wanduna, su kuma mi sai ga gansu da zani. Mutum ya zo bakin Ka'aba, ya zo bakin wurin sallah, ka gansu duk da zannuwansu, zane suke daurawa. Ko kuma wurin aiki za su, mutum ga ganin shi ya sa riga, ya ɗauko kayan shi na aiki, zai taya makaranta malami, kuma sai ga ganin shi ya ɗauro mi, ya ɗauro zanen shi, ya kama hanya ya tai shi. Sai kuma ka ga matansu su kuma sun sa wanduna. Kaga wannan al'ada su ce, ba za ka ɗora musu wannan hadisi ba. To don haka a taƙaice bisa ga wannan tambaya, idan wannan limami ya yi koyi ne saboda al'ada irin ta sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya yi koyi da hakan, ba za a ɗora mishi ba. Amma kuma ya zamanto cewa wannan ƙasar da yake suna yin wannan al'ada ta yin kitso ga mazaje, wannan babu laihi ne, ba za a ce ya yi koyi da al'umma ta waɗanda ba al'ada su ba. Da haka kuma ba za ka zo ka ce yin kitso sunna ba ne ba, saboda al'ada ce. Annabi ma ya yi shi ne akan al'ada tasu ta Larabawa. Ɗaura zanen da Annabi ya yi shi ne bisa mi, bisa al'ada ta mi, ta Larabawa. Wannan shine a takaici, wallahu ta'ala alam. Idan ba a manta ba, karatun da muka tsaya a kansa, mun za mu shiga cikin sabon babi ne, babi na 16. Allah maɗaukin sarki ya kaddara mu da yin wannan tahiya. Lakin za mu ɗora ne daga inda muka tsaya a cikin wannan karatu, duk da kun san da cewa karatu ya ci gaba, duk da mun yi balaguro. Alhamdulillahi, Allah ya saka ma malaman da suka jagoranci wannan karatu.
Da albarka da kuma ɗalibai da suke ta halarto cikin wannan majalisi domin halartar lada da romon da ke cikin wannan majalisi, a cikin wannan karantarwa da muke yi a cikin wannan masallaci mai albarka. Sai dai ɗazu muna tura sanarwa, mun samu 'yan uwa da suka yi ta bayanai, tun da kun san da cewa karatun da muke yi muna sanya shi a cikin kafa ta talabijin, kuma muna sanya shi a cikin talabijin na YouTube da kuma wannan tele ta Albani ana sanya shi. Akwai 'yan uwa da ke ƙasashe da suke amfanuwa da karatun da muke yi, kuma mun ɗauko karatu ne tiryan-tiryan. To kuma karatukan da aka gabatar, shedan ya mantar da mu domin mu yi tasjilin su ta wannan hanya domin a yada shi, domin akwai 'yan uwa dubbai da suke bibiyar waɗannan karatuttuka da muke yi. Kada mu sa tsammanin cewa mu ɗaya ne da muke cikin wannan majalisi muke amfanuwa da karatun da muke yi a cikin wannan majalisi. Don haka bisa ga wannan dalili zai sa mu koma baya a cikin inda muka tsaya, saboda 'yan uwa da suke amfanuwa da karatuttukan a waje. Sai dai insha Allahu za mu bin karatu ne a gurguje. Hadisan za mu ɗebo 'yan fa'idodi takaitattu, za mu yi musu fassara ta gundari kawai don dai mu wuce, sakamakon 'yan uwa da suke fa'idantuwa waɗanda suke waje da kuma waɗanda suke bibiyar karatuttukan tun daga farko. Yanzu idan muka gunce muka shiga cikin wasu sabukan babuka, abin zai zamanto an samu gibi sakamakon ba mu ɗauki wannan karatun gaba ɗaya ba da aka gabatar. Amma duk abin da malam ya karantar shine ba wani sabon ta'aliki zan yi ba, kuma ba wata sabar faɗakarwa zan yi ba, illa za mu bin abun a gurguje ne don dai mu yi tasirin shi, mu kai shi ga wannan kafa da ake yada shi, da kuma cikin wancan talabijin da kuma wancan cikin réseaux sociaux na YouTube da muke sanya wannan karatu. Wannan shine maksudin da zai samu koma baya. Amma kamar da nace, za mu bin karatu ne a gurguje, za mu mishi fassara ne ta gaugawa domin an riga an gabatar da shi. Mun tsaya ne a cikin babun fil amri bil muhafazati ala sunnati wa adabiha, wanda shine babin da za mu tashi, babin da ke magana akan umarni da kiyaye akan sunna da kuma ladubbanta. Babun fil amri, babin da ke magana kan umarni bil muhafazati ala sunna, kiyaye sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa adabiha, da kuma ladubban sunnar. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa, na'am, ko ba ga wurin ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب في المحافظة على السنة وآدابها. قال الله تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال تعالى: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وقال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. وقال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. وقال تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال تعالى: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. قال العلماء: معناه إلى الكتاب والسنة. وقال تعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله. وقال تعالى: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. وقال تعالى: فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. وقال تعالى: واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة. والآيات في الباب كثيرة.
Na'am, waɗanda ba su ci tambayoyinsu ba kenan sai su yi mana uzuri. Insha Allah sati mai zuwa za mu zo da tambayoyin da aka turo. Sakamakon tambayoyi su yi mana yawa ne, akwai basussukan tambayoyi da aka bari. Kenan masu tambayoyi sai su bi mu sati mai zuwa idan Allah madaukakin sarki ya nuna mana. Allah madaukakin sarki ke cewa: wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Wa ma atakumur rasul, dangane da abunda annabi ya zo muku da shi, fakhuzuhu, ku karɓe shi. Wa ma nahakum anhu fantahu, abinda kuma annabi ya hane ku, ku hannu daga gare sa. Wannan aya tana cikin Suratul Hashr. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa wa ma yantiqu anil hawa, lalle shi annabi sallallahu alaihi wasallam baya furuci anil hawa, dangane da sarrai. In huwa illa wahyin yuha. In huwa bi ma'ana duk abin da shi annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wahayi ne daga Allah madaukin sarki wanda aka yi ma manzon tsira sallallahu alaihi wasallam wahayi kansa. Waɗannan ayoyin suna nuna mana kan kiyaye wawai daga sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam kuma da ladubbanta. Wannan shine maksudin buga wannan babi da malam yayi. Allah yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce da su ya kai ma'aiki, in kun kasance tuhibbuna Allah, kuna son Allah, to fattabi'uni, ku bi ni, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukum Allah, son annabi shi zai jawo muku son Allah, wa yaghfir lakum zunubakum, kuma Allah zai gafarta muku zunubanku. Kenan in mutum na son annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum na son Allah, to ya zamanto dole ya so annabi sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, sai ku bi ni. Kenan son Allah shine ni abi annabi sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukum Allah, Allah shi kuma zai so ku. Wannan aya tana nuna mana cewa shi son Allah bi ne na sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda wannan aya ke nuna mana kenan, in har da gaske muna son Allah, to sai mu bi annabi sallallahu alaihi wasallam. Menene kuma bin annabi? Shine bin sunnarsa. Son annabi shine bin sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kada mu al'umma su zamanto kamar yadda wasu mu'tazila ko khawarij ko ɓangare na sufaye, zaka ga mutum ga bakinsa zai ce yana son annabi, amma zaka iske kuma baya bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kada mu zamanto kamar Yahudawa, suna son annabinsu amma sai dai ni ba su yi masa biyayya, ba su yi masa da'a. Annabi ya ce a yi kaza, amma kuma ba za su aikata ba. To shine wannan aya ke nuna mana, Allah ke cewa in kun kasance kuna son Allah, da haka fattabi'uni, sai ku bi ni, bina da za ku yi, yuhibbukumullah, Allah zai so ku. Bancin haka wa yaghfir lakum zunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku. Wannan aya tana cikin suratu Ali Imran. Wa qala ta'ala, Allah yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, tabbata haƙiƙa ya kasance zuwa gare ku, zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, uswatun hasana, akwai abun koyi kyaukyawa a cikin rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, liman kana yarjullaha, ga wanda yake son Allah, yake ƙaunar Allah, wal yawmal akhir, kuma da mai fatan haduwarsa da ranar tashin kiyama ta zamanto ta masa bi ma'ana kyawu. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Fala, a'a, wa rabbika, ina rantsuwa da Ubangijinka, in Allah madaukin sarki, la yu'minuna, ba za su kasance suna da imani ba, ba za su yi imani ba, hatta yuhakkimuka, har sai sun sanya ka ka zamanto bi ma'ana hakiman, sai sun sanya ka kai ne mai hukunci, fi ma shajara bainahum, da abin da yake tsakankanin su, summa la yajiduna fi anfusihim, sannan ba za su samu ba a cikin kawukansu, a cikin rayukansu, harajan, wani kunci, wata damuwa, mimma qadaita, na dangane da hukuncin da ka yi musu, wa yusallimu taslima, za su miƙa wuya miƙawa. Wannan aya tana magana ne dangane da tabbatar da imani na al'umma, tana magana ne dangane da tabbatar da imani zuwa ga musulmi, ga matsayinka mabiyi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah sai da ya rantsuwa ke cewa ba za su yi imani ba, ina rantsuwa da Ubangijinka, ba za su yi imani ba hatta yuhakkimuka, har sai sun sanya ka ka zamanto kai ne ke musu hukunci, kai ne mai hukunci kansu na daga abin da yake shiga tsakaninsu. Kuma sannan idan ka yi hukunci akan hukuncin da ka zartar musu, ba za su samun kunci ba da damuwa dangane da hukuncin da kai musu, za su miƙa wuya miƙawa ba tare da sun samu damuwa ba. A yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci, to wajibi ne ga mai imani ya zartar da hukuncin da annabi ya yi 100% ba tare da samun damuwa ba. Wannan shine haƙiƙanin imani da.
Da kuma Allah maɗaukakin sarki ya yi bayani akan haka. Me Allah yake cewa gaba? Allah yake cewa fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuka samu tanazu, kuka samu jayayya, kuka samu kai kawo a cikin wani al'amari, Allah ya ce farudduhu ila Allah war rasul, kuma yarda al'amari zuwa ga Allah, zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kuma yarda shi zuwa ga Alkur'ani, kuma yarda shi zuwa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in har kun kasance kun yi imani da Allah kuma kun yi imani da ranar kiyama, rana ta ƙarshe. Wannan aya na nuna mana duk wani saɓani da aka samu, duk wata rikita rikita da aka samu, duk wani tashin hankali, duk wani rashin jituwa da kuka samu tsakankaninku, Allah ya ce ku mayar da shi zuwa ga littafin Allah. Na ce kaza halal ne, ka ce haramun ne. Na ce kaza sunna ne, kai kuma ka ce kaza bid'a ne. Na ce kaza ya dace, na ka ce kaza bai dace ba. Muka samu jayayya da rashin fahimta. To Allah ya ce mu mayar da wannan jayayyar tamu tsakanin Alkur'ani, sai mu duba cikin Alkur'ani menene Allah ya ce kan wannan abin da muka yi jayayya kansa. Sai kuma mu koma kan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mi Allah ya ce, mi manzansa ya ce kan wannan matsalar da muka yi jayayya kanta. Sai mu fitar da hukunci in dai har tsakani da Allah jayayyar mu ta dan Allah ce, ba ta saurayi bace ba. Idan aka samu hukunci, sai Allah ya ce sai ku mukar da, ku bayar da, ku tabbatar da wannan hukuncin da Allah madaukin sarki ya zartar ko manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya zartar, ku miƙa wuya ba tare da kun samu bi ma'ana cin karo ba da junanku, in har dan Allah kuke yi, idan dan manzansa kuke yi. Kenan wannan aya na nuna muna duk wani saɓani da za mu samu na fahimta, mu mayar da shi cikin Alkur'ani, mu mayar da shi cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shine fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun, haka ne ko, wa ahsanu ta'wila. Wannan shine alkhairi gare ku, kuma shine yahi kyawu da dukkanin wani tawili da za ku zo da shi a cikin wannan tanazu da kuka samu. Sai Allah ya ce ni gaba, Allah yake cewa man yuti'ir rasula, duk wanda ya ma Allah da, duk wanda ya ma ma'aiki da'a, man yuti'ir rasula, wanda ya ma manzo da'a, faqad ata Allah, to tabbat ya ma Allah da'a ne. Kenan kaga da'a ga manzo da'a ga wane ne? Da'a ne ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa duk wanda ya saba ma manzo, to hakika ya saba ma Allah. Dan haka yin sunna, mutum ya tabbatar da sunna cikin rayuwarsa, yana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana koyi da halayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da'a ce ga Allah. Ka a ce mutum wata sunna, Annabi ya ce kaza, ka bijire kuma ka ce wai kai Allah kake so. To shi yasa sai Allah ya kora wannan. Man yuti'ir rasula, wanda ya ma Allah, wanda ya ma manzo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da'a, to faqad ata Allah. Bi ma'ana duk wanda ya ma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da'a, to hakika kamar ya ma Allah da'a ne. Kaga wannan shi ke nuna mana yin sunna. Dan akwai wasu masu fayyace cewa ai wannan sunna ne, ba dole sai na yi ba, sunna ne, ba dole sai na yi ba. Wannan kuskure ne. Da an ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, yi ƙoƙari cikin rayuwa kaga kai abin da Annabi yayi. Wannan shine alkhairi gare ka. Duk abin da aka ce Annabi yayi, ka yi ƙoƙari ka yi. In baka iyawa, to kada ya zamanto kana ganin wautar ko kana ganin rashin wayewar waɗanda ke yi. Wannan babban hadari ne da ke kai mutum zuwa ga halaka. Saboda ni man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya ma ma'aiki da'a, to haƙiƙan Allah ya yi ma. Sai ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah yake tabbatar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, lalle kai kana shiryarwa, kana ɗora mutane zuwa ga shiryarwa, zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙe. Allah ya ce wazkurna, haka ne ko? Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi. Allah ce ka gargaɗi waɗanda suke saba ma al'amarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kenan masu saba ma sunnarsa. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, ka gargaɗi waɗanda suke saba ma al'amarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, an yusibahum fitnatun, da an tusibahum fitnatun, da cewa wata musifa abka musu, da cewa akwai wata musifa da za ta iya abka musu, aw yusibahum azabun alim, ko wata azaba mai radadi ta shaye su. Shine malamai suke cewa an tusibahum nan fitina nan a duniya, Allah zai aiko musu fitintunu da cutoci da fadawa cikin halaka da masifofi na annoba da masifofi waɗanda ba sa ƙididdiguwa masu saba ma al'amarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma azaba mai raɗaɗi ta iske su ranar tashin kiyama. Masu saba ma al'amari, masu saba ma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa saba ma sunnar annabi hadari ce mai girma. Mu kiyaye duk abin da aka ce annabi yayi, kai ƙoƙari kaga ka aikata, ya kai dan uwa. Da an ce ma abu sunna ne, yi ƙoƙari kaga kayi dan ka dace da rahama kuma ka dace da soyayya ta Allah madaukakin sarki. Sai yake cewa wadhkurna ma yutla fi buyutikum. Wannan Allah na magana ne zuwa ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tuna musu su tuna abin da ake karantawa a cikin ɗakunanku. Allah na faɗa zuwa ga matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wadhkurna ma yutla fi buyutikum, ka tuna musu su tuna da abin da ake karantawa a cikin ɗakin su min ayatillah, na daga ayoyin Allah. Mala'iku ke zauwa da wahayi suke karantarwa zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah na kira zuwa ga matan su sani da abin da ake karantawa a cikin ɗakunan su min al-ayati, na daga ayoyi na Alkur'ani, wal hikma, da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake aikatawa. Kenan ayoyi da sunna, in an ga ce al-hikma ana magana ne kan sunna. In ka ji an ce al-ayat, ayoyi kenan na Alkur'ani, wal hikma shine sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kenan kaga da Alkur'ani da sunna tare suke. Shi yasa ƙarya mutum yake ya ce fassara Alkur'ani ba tare da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Mala yake cewa ayoyi masu magana akan hakan, ayoyi masu magana kan biyayya ga sunnar ma'aiki, masu magana kan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kakku ware ku ce wannan ai sunna ce, wannan Alkur'ani ne ya ce kaza, wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Masu bambanta tsakanin sunna da abin da Alkur'ani ya zo da shi, kas su bambanta, su san da cewa duk abin da Annabi ya zo da shi, kamar da yake faɗa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi bi ma'ana Alkur'ani ne. Duk abin da Annabi ya zo da shi magana ce, wahayi ne daga Allah madaukakin sarki. Malai yake cewa ayoyin da suke magana kan wannan suna da yawa barjat, sanannu ne, kuma malam ya takaita ne ana, amma ayoyin da suke magana kan sunnar ma'aiki da riko da ita suna da yawa. Na'am.
وأما الأحاديث فالأول عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: دعوني ما تركتكم، فإنما أهلك من كان قبلكم كثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم، فإذا نهيتكم عن شيء فاجتنبوه، وإذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. متفق عليه.
Mala yake cewa wa ammal ahadith, amma dangane da hadisai masu magana kan koyi da kiyaye sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kada ku manta muna bin abun ne a gurguje kamar da muka yi bayani. Inda mutum yake da tambaya ko wani ta'aliki daga cikin abin da muka faɗa a gurguje, sai mutum ya zo da tambaya sakamakon wannan wurin an riga an karanta shi, wanda maimaici ne muke yi domin amfanuwar 'yan uwa da suke waje. Malai yake cewa wa ammal ahadis, amma hadisai, fal awwal, hadisi na farko, an Abi Hurairah radiyallahu an, hadisi daga Abi Hurairah dar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga ma'aiki tsira Allah su ƙara tabbata a gare shi, qala, yake cewa da'uni ma taraktukum, ku tsaya ku bar ni, bi ma'ana a inda na tsaya, inda na barku. Abinda Annabi yake nufi a nan, inda Annabi ya tsaya, inda na tsaya, kuma ku tsaya nan. Dalilin wannan furucin, an samu sahabbai waɗanda mun san sahabbai suna son alkhairi, sukan yawaita tambayoyi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Za su zo da tambaya abin da da Allah madaukin sarki bai haramta shi ba, sakamakon tambayoyin da suke sai Allah ya zo shi haramta shi. Wata ibada da Annabi bai bayani kanta ba, suke ƙoƙarin tambaya domin su santa, suna ƙoƙarin su sani, sai Allah madaukin sarki ya zo shi halatta wannan abun. To shi yasa Annabi ke cewa da'uni ma taraktukum, ku bar ni a inda na tsaya muku, inda na bar ku, bi ma'ana inda na tsaya ku tsaya nan. Abinda na faɗa muku halal ne, ku tsaya. Abinda na hana muku haram ne, ku tsaya bakin nan. Sai Annabi ke cewa inna ma ahlaka man kana qablakum, abinda ya hallaka waɗanda suka gabace ku, kasaratu su'alihim, yawan tambayoyinsu, yawan tambaya.
Shi ya halaka al'ummomin da suka gabace ku. Wannan hadisi ba shi na hana mana kan mu yi tambaya ba ne ba. Wannan ana magana ne zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Galibi sukan zo da tambayoyi barjat, su ta tambaya abin da ba halal ba, sai Allah ya zo ya ce halal ne, kuma sai shi nauyi a kansu. Abinda haramun ne, halal ne gare sai su zo su yawaita tambaya, sai a haramta musu shi. To shi yasa Annabi ya ce ku tsaya inda na tsaya, inda na bar ku, karatun da muka yi, ku tsaya bakin nan. Abinda ya halakar da mutanen da suka gabace ku yawan tambaya. Ba shi na nuna mana kan mu yi tambaya ba. Tambaya ta shafi abubuwa guda uku. Akwai tambayoyi, nau'in tambayoyi. Akwai tambaya da mutum zai yi wanda shike da fa'ida, wanda shike da bi ma'ana ake so mutum ya yi, shine tambayar abin da zai amfanin mutum. Menene hukuncin yin kaza? Sallah, ya zan yi in yi sallata? Sallah ta lalace, ya zan yi in gyara ta? Matsala kaza ta faru da ni, ya zan yi in gyara ta a addinance? Kaga waɗannan tambayoyi ne masu amfani, tambayoyi ne na addini. Amma akwai tambayoyi waɗanda shari'a ta hana mu yi. Wace tambaya ce shari'a ta hana mu yi? Shine tambaya ta neman ƙure. Wani zai zo da tambaya ba dan komi ba, dan shi ƙure wanda yake so ya tambaya. Yana so ya ƙure malami, sai na ƙure shi. Kaga wannan ba tambaya bace bar shari'a ta ba da dama mutum shi. Ana son duk tambayar da za ka yi, tambaya ta neman ilimi, tambaya wadda take tana ƙara al'umma, tana ƙara ka, tambaya ta addininka. Shi yasa zaka gani hatta sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi hana su, zaka suna yawan tambaya, yas'alunaka anil kaza, yas'alunaka kaza, yas'alunaka an kaza. Suna tambaya, tambaya wadda ta yi amfani hatta gare mu, mu da muka biyo bayan su. To kaga tambaya akwai mai amfani, akwai tambaya wadda ba ta da amfani, tambaya wadda take ta neman ƙurewa. Kaga wannan tambaya babu ikhlasi cikinta. Sannan kuma akwai tambaya wadda da sanin ta, da sanin amsar ta, da rashin sanin amsar ta duk ɗaya yake. Misali, mutum ya ce yana so ya san sunan baban Fir'auna, ko mutum ya tambayi malam menene sunan mamman Fir'auna. To kaga in ka san baban Fir'auna ko ka san mamman shi, me zai amfana ma? Kaga tambaya ce wadda ba ta da fa'ida, ba abin da za ta ƙara ka, kuma ba abin da za ta sanya ka ka samu ko lada ko wani abu haka. Ko mutum ya ce ma an ce Annabi Musa yana da sanda, shin sandan nan tashi ta wani icce ce? Da wani icce ne Annabi Musa ya wannan sanda? To kaga waɗannan tambayoyi ne waɗanda ba su da fa'ida. Ko mutum ya tambayi abin da bai zo ba. Shi yasa wani malami wani yake zo yana tambaye shi, yake cewa wai malam, ya halatta a yi layya da giwa? Ya halatta a yi layya da giwa? Malam ya ce ta ya in ka kawo giwa ka turke ta, ka fara bata abinci, sannan ka zo ka tambaya, sai a baka amsar tambayar ka. Kaga shi bai san menene giwa ba. Da ya san menene giwa da ba zai wannan tambaya ba. To kaga waɗannan tambayoyi ne waɗanda menene, tambayoyi ne waɗanda ba su da fa'ida. To nan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nuna mana, tambaya wadda take ya kure, tambaya wadda ba ta da fa'ida, amma tambaya wadda take da amfani, dan mutum yayi ta ba laifi ba ne ba. To shine Annabi yake cewa inna ma ahlaka man kana qablakum, lalle abin da ya halakar da mutane waɗanda suka gabace ku, kathratu su'alihim, yawan tambayoyinsu, wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da kuma yawan saba ma annabawansu. Annabawansu su ce ayi kaza, kuma sai su saba musu. Annabi ya ce kai kaza, sai su saba. Annabi sai yake cewa fa idza nahaitukum an shay'in, idan na hane ku dangane da wani abu, fajtanibuhu, ku hanu daga wannan abun. Yayin da Annabi ya ce ku bar kaza, to ku bar wannan abun, ku watsar da shi gaba da mutum ya bari. Wa idza amartukum bi amrin, amma Annabi ce idan na umarce ku da abu, fa'atu minhu mastata'tu, sai ku zo ma wannan abun gwargwadon ikonku, gwargwadon iyawarku. Wannan hadisin akwai hikima mai ɗumbin yawa kansa. Na san malam ya muku bayani mai zurfi kan wannan. Dangane da abun da Allah maɗaukin sarki ya hana ko ma'aiki ya hana, sai ya ce wa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, abin da na hane ku, ku bari. Annabi in ya ce kaza haramun ne, Ko Allah ya ce kaza haramun ne, so ake mutum ya bari kwata-kwata. Ba a ce kaga wajen hani bai ce fa'atu minhu mastata'tum ba. A ce kaza shan giya haramun ne, zina haramun ne, ƙarya haramun ce, kaza haramun ne, sai a ce ku bar shi daidai gwargwadon ikonku. Kaga Allah, annabi bai ce haka ba, sai ce ku bari gaba ɗaya. Amma sai ce wajen umarni, wajen da'a, wajen sallah ta nafila, wajen azumi na nafila, wajen abubuwan da suke na annawafil, kaga sai aka ce fa'atu minhu mastata'u, sai ku zo ma wannan abun gwargwadon ikonku. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sannanta mana yin qiyamul laili, da Annabi ya sunnanta mana yin azumi na nafilfili na ranar Litinin ko ranar Alhamis ko na 13, 14 ga kowane wata, kaga sai aka ce fa'tu minhu mastata'tum, sai ku zo ma wannan aiki na da'a na nafila daidai ikonku. Wani zai iya yin duk Alhamis sai ya azumi, duk Litinin sai ya azumi, wani ba zai iya ba. Sai aka ce fa'atu minhu, da yake sunna ce, sai ku zo mishi daidai ikonku. Wani zai iya tashi cikin dare ya yi ƙiyamul laili, ya raka'a 13 ko 11 a kowane dare, wani ba zai iya ba, wani biyu zai iya yi. Shi ce fa'atu minhu mastata'tum, gwargwadon ikonka. In ka iya yin so 13, kai 13. Wanda ya iya yin 12, ya yi 12. Wanda ya iya yin bi ma'ana biyu kadai ya sallame ya kwance shi, sai ya yi. Amma wajen hani sai Allah ya ce, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce ku bar wannan abun gaba ɗaya. Hani sai ku bar shi gaba ɗaya, ba a ce ku zo mishi daidai gwargwadon iko ba. Hani so ake mutum ya bari gaba ɗaya, ya watsar da wannan al'amarin. Amma wajen yin nafila sai aka ce daidai mutum ya zo masa daidai gwargwadon ikon ku, saboda zaka iske kowane dan adam Allah zai bashi kuzari a ɓangare na wani fanni na nafilfila, na nafilfili. Wani zaka ga akwai nafilfili na yin azumi na nafila, amma ya tashi cikin dare ya yi kiyamul laili, wannan ba zai iya ba, rago ne wajen kiyamul laili. To kuma za ka samu wani ɗan adam yana iya tashi cikin dare ya yi ta ƙiyamar laili, amma azumi na nafila ko na farilla da ke yake kai ne, ko na farilla dan ya zamanto da ne ba zai iya na nafilfili ba. Wani za ka iske shi yana yawan yawan karatun Alkur'ani, amma za ka iske shi kuma wajen yin kyauta babban marewaci ne. To sai ka iske ɓangare kowane, sai ka iske wani bawan Allah ɓangarurruka daban-daban. Shi sa na filfili suke da yawa, sai kowane shi makalkale ma wanda Allah ya ma kuma gamdakatar dukkan su zai iya yi. Kaga wannan sai ya gode ma Allah madaukin sarki. Sai kowane ya makalkale ma wanda yake da ƙarfi, wanda yake da fawa da kura shi a kansa. To amma wajen hannuwa sai Allah ya ce ku bar abin da na hana ku. Ma'aiki ya ce duk abin da na hana ku, ku bar shi gaba ɗaya, amma abin da na ce ku yi, to sai ku zo masa daidai gwargwadon ikonku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa idza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum, idan na umarce ku da wani al'amari sai ku zo masa daidai gwargwadon ikonku. Muttafaqun alai. Wannan hadisi Imam al-Bukhari fitar da shi, haka Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Mu karanta hadisi na gaba a gurguje. Athani, hadisi na biyu, an Abi Najihin Irbad bin Sariya radiyallahu an qala, Abi Najih yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa'azna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya yi muna wa'azi, mau'izatan, wa'azi wanda yake mai matuƙar, bi ma'ana wanda ya sha bamban da sauran wa'azukan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake musu. Shi yasa ya zo da nikira mau'izatan baliga. Sai yake cewa wajilat minhal qulub. Wannan hadisi hadisi ne sananne, an sha karanta shi. Annabi yake cewa, bi ma'ana Irbadu yake cewa wa zarafat minhal uyun. Annabi ya musu wa'azi, wa'azi wanda ya amsa sunansa na wa'azi, wa'azi matuƙa, wajilat minhal qulub, wanda zukatanmu sun tsorata, wa zarafat minhal uyun, kuma idanuwanmu sun yi hawaye saboda irin wa'azin da Annabi ya musu. Faƙulna, sai muka ce, ya ma'aikin Allah, ka annaha mau'izatu muwadda'in, wannan wa'azi da kake mana kamar mai yin wa'azi na bankwana, wa'azi ne na bankwana kake mana ya Rasulullah. Fa'ausina ya Rasulullah, kai mana wasiya, ka hore mu da wani abu da za mu makalkale ma, hore mu da wani abu da za mu yi. Qala, Annabi sai yake cewa usikum bi taqwallah, ina muku wasiya da jin tsoron Allah.
Usikum bi taqwallah, ina muku wasiya da jin tsoron Allah, was-sam'i wat ta'a, da kuma ji, wa ta'a, da kuma yin da'a zuwa ga shugabanni. Idan shugabanni suka yi magana, to wajibi ne gare ku ku yi musu da'a. Idan suka ce ku yi, kuma wajibi ne ku yi musu da'a. Shine was-sam'i wat ta'a. Annabi sai ki cewa wa in ta'ammara alaikum abdun, ko da bawa ne aka dora muku, habashiyun, wanda yake mutunan Habasha, to sai ku yi masa da'a idan ya umarce ku da yin abu, kuma haka idan ya ce ku yi, sai ku yi ƙoƙari ku kun yi. Wannan ammar yana magana ne, in muka duba a ta'ammar ala wazni tafa'al kenan, ummira fata ammar, ko bawa aka ɗora muku, ko shi bawan ya zamanto ya ɗora kansa. Wannan ana magana ne kan biyayya ga shugabanni. Ko bawa aka ɗora muku, wannan annabi na magana ne kuma da Larabawa, Larabawa da suka ƙi jinin baƙar fata. Mun san da cewa hatta yanzu ma zaka iske akwai burbushin irin waɗannan ƙabilanci tsakanin Larabawa. Idan an ce mutum baƙi ne, galibi Larabawa ba su cika son baƙaƙe ba a jahiliya. Haka ma a zawar musulunci, in muka duba hatta daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, an taɓa samun wanda ya ma Bilal irin wannan magana. Daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake ce ma Bilal, ya yi wani magana ne, wani zagi ne zuwa ga Bilal, wani husuma ta shiga tsakanin su, sai yake ce ma Bilal dan bakan mace. Aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yanayinsa ya sake. Annabi ke cewa ina cikin ku kuke da'awa irin ta kafirci, magana irin ta kafirci, irin da'awa irin ta jahiliya. To wai annabi na magana ne da Larabawan da suke ƙin jinin baƙar fata. Sai annabi ce ko da baƙin bawa aka ɗora muku mutuna Habasha. Kaga annabi sai ya ƙara fito da abin hili, ba ma wai shi Balarabe ne ba baƙi, a'a, Balarabe ne amma ba ma ɗan ƙabilar Ƙuraishawa ba, ma daga cikin mutanen Makka ba, daga Habasha ya zo aka ɗora shi ya zamanto shugaba ne gare ku. Ko ammara yana ɗauka, saboda Larabci yana da faɗi, yana ɗaukar shi ya hau da kansa, ya yi juyin mulki, ya ɗora kansa ya zamanto shi ne shugaba. To wajibi ne a sam, wajibi ne ku ji in ya muku magana, wa ta'a, kuma wajibi ne ku yi masa da'a, ku yi masa biyayya ga duk abin da ya umarce ku, in dai ba abin da ke sabon Allah ba ne ba. Wannan hadisi yana da maganganu masu yawa, kuma ya kamata a ce mun yi maganganu musamman cikin wannan lokaci da muke ciki na wannan jarabawa da muka afka cikinta, na wannan juyin mulki da ake cikinsa. Amma ba mahallinsa ba ne ba, maganganu ne dai waɗanda malamai sun shaye shi ko ba da wannan munasaba ba. Amma shugaba wajibi ne a yi masa biyayya, shugaba wajibi ne a yi masa da'a ga duk abin da shugaba ya umarta, duk abin da shugaba ya ce a yi, ko da fasiki ne, ko da mashayin giya ne, ko da mazinaci ne, ko da ɓarawo ne. Wannan fa ana magana ne kan shari'a ta musulunci. Ko da shugaba ɓarawo ne, ko da shugaba fasiki ne, ko da shugaba mazinaci ne, in dai musulmi ne ya yi muku umarni, wajibi ne ku yi masa biyayya daga abin da bai saba ma Allah ba. Wannan shine abin da musulunci ya karantar da mu. Shugaba shin wanda aka zaɓa ne aka yi mishi mubaya'a, ko wanda an ka ɗora muku ne, magudi aka yi aka ɗora shi aka ce shine shugaba, ko shi ya hau da kai ne da ƙarfi, to wajibi ne ku yi masa biyayya. Wani zai ta hangen kudeta, an yi kudeta, muna magana kan waɗanda suka yi kudeta, wajibi ne a musu biyayya ko? To su ma kankan su waɗanda suka yi kudeta a mahanga ta shari'a sun saba ma shari'a musulunci. A addini fa kudeta ya saba ma shari'a. Shi yasa ga a addinance in muka duba hatta cikin Majmu'ul Fatawa na Shaykhul Islam Ibn Taymiya, idan wasu jama'a suka yi yunkurin yi ma shugaba tawaye, a addinance kashe su ake yi, ko da musulmai ne. An yi ma shugaba mubaya'a, an yarda da shugaba ne, sai aka samu wasu gungun mutane suka yi to suna cewa ba su yarda ba, da haka za su juye shi, za su yi mishi juyin mulki. Idan an kama waɗannan mutane kashe su ake yi, ko da sun tuba.
Ko da musulmai ne, kashe su ake yi saboda za su haifar da hitina cikin al'umma. To kuma idan suka yi wannan abun suka samu nasara, ba a samu damar kama su a kashe su ba, shi shugaban ba a samu damar ya kare kansa ba, sai suka samu suka sabke wannan shugaba, su kuma suka hau, su kuma yanzu wajibi ne su kuma mi su kuma wajibi ne su kuma a musu biyayya ga duk abin da suka umarta wanda bai saba ma shari'a ba. Wannan fa ana magana ne kan musulunci, abin da musulunci ya magana. Ba muna magana ba ne kan wata demokaradiyya ko muna magana kan wata, muna magana ne akan kundin mu mu musulmai, matsayin mu na musulmai. Haramun ne juyin mulki, ya saba ma shari'a. Haramun ne shugaba a juye shi, a yi masa tawaye. Sai dai musulmi wani zai ce, ya za mu yi to idan shugaba ya zamanto? Ka duba cikin Minhaji Sunna, ka duba cikin Sharhu Sunna na Imamu Barbahari, ya yi maganganu masu zurhi, maganganu na ilimi. Idan aka samu shugaba yana zaluntar mutane, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya ba mu labarin da cewa za a samu irin shugabannin da za su ba ku kashi, su sace dukiyarku, su azabtar da ku, su ɗoke kuɗi kuma su ba ku kashi. Amma Annabi ce ku yi musu biyayya, ku yi ta roƙon Allah sai Allah ya haɗa ni da ku a bakin tabkin Alkausara. Annabi bai ce a musu bore ba, Annabi bai ce a juye su ba. Wannan fa a mahanga ta addini, ina magana ne akan addini. Can wani mai magana kan wata demokaradiyya, can shi magana sa kan demokaradiyyarsa. Mu musulmai muna magana ne akan abin da addinin mu ya shar'anta, kuma wajibi ne malamai su yi bayani irin wannan. Ba muna magana ne ba kan wani farti ko muna magana kan harkar siyasa. Can masu yin siyasa su yi siyasar su. Mu matsayin mu na du'at, na hannu du'atun, mu abin da muke magana kan abin da musulunci ya zo, kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muna umarni, da kuma abin da musulunci ya shar'anta mu bi. Kuma kai matsayinka na musulmi wajibi ne kai ma ka bi wannan. To kuma su shugabannin da suka yi kudeta ko shugabannin da suka yi juyin mulki, su dole ne kuma yanzu tunda al'amari ya kasance haka, dole ne a musu biyayya. Amma su kanka sun saba ma shari'a musulunci. To in sun saba, sun kauda ma, sun fita daga mahanga ta abin da addinin musulunci ya shar'anta musu matsayinsu na musulmai, to su kuma yanzu musulman dole ne kuma su yi biyayya ga duk abin da waɗannan shugabanni suka zo da shi, in dai ba abin da ya saba ma shari'a musulunci ba ne ba. Dole ne ku yi musu biyayya. In sun ga ce ku yi kaza, wajibi ne ku yi musu biyayya. Yi musu biyayya yi ma Allah ne.